Masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin da kamar yadda aka saba muke gayyato muku fitattu kuma jajirtattu a cikin matasa da suke da baiwa ta sana'a ko kasuwanci ko wani al'amari da yake na taimakon al'umma, game da tattaunawa game da sha'anin da ya shafi al'umma na yau da kullum, domin yin tarayya da matasan wajen fitar da hanyoyi da za su kawo nasara da ci gaba a cikin al'umma. Duba da tasirin matasa a cikin rayuwar mutane da kuma kasancewarsu ƙashin baya na al'umma, wanda idan suka gyaru al'umma ta gyaru, idan kuma suka lalace, Allah ya kiyaye, al'umma ta lalace. Shirinmu na yau ya samu bakuncin wasu fitattu a cikin matasa, idan na faɗa daidai, wanda suka yi takakkiya a takanas ta Kaduna, suka kuma dira kai tsaye a wannan studio namu na Africa TV 3, wato don mu tattauna da su tattaunawa ta musamman. A tare da ni muna tare da Imam Muhammad Awwal Arrigasi a Sha'iri, wanda Malam Imam Muhammad Awwal shine shugaba na shahararriyar ƙungiyar nan da take gabatar da kasidu na addinin Musulunci, wadda aka fi sani da Shu'ara Sunna of Nigeria. Ma'ana dai ƙungiyar mawaƙa waɗanda suke mawaƙan sunna na tarayyar Najeriya. Hakanan a ɗayan ɓangaren nawa kuma ina tare da Malam Al'amin Adam Usman, ko in ce Alaramma Al'amin Adam Usman, wanda Al'amin Adam Usman daga unguwar Dosa yake ta jihar Kaduna, kuma shine sakatare na ita wannan ƙungiya ta Shu'ara Sunna of Nigeria. Manya-manyan baƙi, ina muku barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri.
Barkanmu dai.
Masha Allah.
Barka dai.
Masu kallon mu da sauran mu, kamar yadda kuka ji, kamar yadda na gabatar, shirin namu na yau shiri ne na malaman adabi kuma mawaƙa na addinin Musulunci, wanda wato suke ba da gudunmawa wajen wayar da mutane a bisa wato tsari na sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda suka ainihin wato sanya, ko kuma kamar yadda yake a bayyana a sunan wato ƙungiyar da suke jagoranta, Shu'ara Sunna of Nigeria, wato mawaƙan sunna na tarayyar Najeriya, wanda adireshin yake lamba ta 16 a Naira Road da take Rigasa a jihar Kaduna, Najeriya. Manya-manyan baki, kamar yadda na gabatar, ya kamata na fara da mai girma ciyaman. Wannan ƙungiya taku ta Shu'ara Sunna of Nigeria, kamar yadda yake bayyana a suna, mawaƙa ne na sunna da suke ainihin gabatar da waƙe.
Na'am. Na'am.
Waƙe yana da faɗi.
Na'am.
Bari mu fara da ita kanta ƙungiyar.
Na'am.
Yaya aka yi aka samar da ita?
To alhamdulillah. A'udhu billah, bismillah wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Yan uwanmu da kuke kallon mu da sauraron mu, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wannan ƙungiya mai tarin albarka, wato mawaƙan sunna. Akwai mawaƙa kala-kala. Akwai mawaƙan gargajiya, akwai mawaƙan kaza, akwai mawaƙan kaza, akwai mawaƙan kaza. To mu mun ware kanmu, mun ce mu za mu dinga kwaikwaya ne irin waƙoƙi na sunna, waƙoƙin da ba su saɓa wa sunna ba. Babu guluwi a ciki, babu wuce gona da iri, babu kiɗa a ciki, babu tafi a ciki, babu bugun ƙarya, babu gurmi, ba kaza, ba kaza.
Na'am.
Wato za a tsabtace waƙa kamar yadda waƙa ita dama magana ce.
Na'am. Haka ne.
In ta yi kyau ta zama abu mai kyau, in ta lalace ta zama lalataccen abu. So sai ya kasance kuma waƙan an yi ta ne a bisa ga tsarin da bata saba wa tafarkin sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ainihin wato Shu'ara Sunna.
Na'am, ma'ana dai ita wannan ƙungiya tana gabatar da waƙenta ne bisa la'akari da dokoki na shari'a da kuma koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Ta addinin Kwarai kuwa.
To masha Allah. Mai girma sakatare Alaramma Al'amin Adam Usman.
Na'am.
Wannan ƙungiya, kamar yadda shi ciyaman ya mana bayani, gidauniya ko in ce ƙungiya ce da aka samar da ita domin ta zamanto cewa tana ba da gudunmawa a bisa tsari na shari'a da kuma gwadabe na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan ƙungiya za mu so mu ji ya zuwa yanzu shekara nawa da kafuwarta?
To, a'udhu billahi, bismillahi wa salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kamar yadda ainihin shugaba ya fara bayani, wannan ƙungiyar kusan an kafa ta a shekara ta 2018, 2018 kenan.
Na'am.
Kusan yanzu in ce shekaranta akalla 7 da kafawa. Wanda da mawakan suna rarrabe ne, wancan yana anguwan shi daban, wancan yana daban, ba a san juna ba. Kila sai dai wancan ya ji wata waƙa bai san waye ba, wancan ya ji can. To, kasantuwar shi shugaba ya yi la'akari da hakan, kusance shi ya daɗe a cikin tsarin.
Haka.
To sai ya ga ya dace a ce ya ƙirƙiri wata ƙungiya wanda za ta ba da haɗin kai, a ce an haɗu gaba ɗaya, domin ganin hakan zai fi ba da ci gaba yadda ake buƙata. To hakan ya sa ya jajirce, aka tara mabiya ta hanyoyi daban-daban. Nan kowanne za mu ce ƙila wancan ya shigo ta wancan hanyar, ƙila ya ji ne ya zo ya neme mu, ya gabatar da kanshi. Ƙila wani ne zai ji a unguwansa akwai wani mawaƙi, kamar yadda ni dai muka kasance muna tare. In ban manta ba, akwai wani bawan Allah, kusa in ce yaya ne a gare mu, ana ce masa Malam Ahmad. To ina ga suna da ɗan alaƙa da shi ta hanyar dama shi malam ɗan Hizba ne. To shi ma Malam Ahmad kuma ɗan Hizba ne, kuma manya-manya ne a cikin Hizba.
Hizba, to.
To ya san ni tunda muna unguwa ɗaya, shi yana Badarawa, ni ne unguwan Dosa.
Na'am.
To ya san ina wannan harkan kuma ya san malam.
Haka.
To labari ya haɗa su, malam sai ke tambayin shin babu mai irin wannan wanda ya sani? Sai ya ce aiko akwai wani da na sani, insha Allah zan haɗa ka da shi. To nan dai suka yi canjin namba, ya ba shugaba namba na, sai na ga an kira ni, sai ke ce min gashi gashi yana so mu haɗu saboda ga hadafin shi. To kusan dai in ce mu ne dai na farko farko da muka haɗu muka tattauna muka ga abin da ya kamata in yi, kuma alhamdulillah yanzu tafiya ta tafi. Kusan in ce akwai mawaƙa ƙila mun kusa 50 ma zan ce.
Masha Allah.
Tunda akwai wasu ma da ba ma har wajen Kaduna aka samu, Kano, Zamfara, ina ne, Bauchi, duk muna da mawaƙa. To wannan shine duk jajircewar shugaba ne, Allah ya saka masa da alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Duk da cewa mai girma sakatare ya haska a bayanin shi cewa ita wannan ƙungiya ta Shu'ara Sunna of Nigeria ƙungiya ce da ta rungumi dukkanin wato mawaƙa daga sassa daban-daban na tarayyar Najeriya. Tambayar da dama na so ne wa shi mai girma ciyaman kenan. Bayan kafuwar ita wannan ƙungiya ta Shu'ara Sunna, yaya ake yi wajen wato samun gurbin kasancewa memba a cikin ita wannan ƙungiya, duba da cewa abu ne na addini, yana buƙatar tsantseni da tabbatar da ingancin mawaƙi wanda yake da sha'awar ya kasance tare da ku? Wane mataki ake bi wajen wato tabbatar da mutum a matsayin memba a cikin ita wannan ƙungiya?
Wannan tambaya ce mai mahimmanci. A wannan ƙungiya duk wanda ya zama ɗanɗanta, kafin ya zama ɗanɗanta sai ya cika fom. Idan yana wajen Kaduna ne, kamar kwanan nan akwai wanda yake jihar Nasarawa, can Nasarawan Toto suke ce ma wajen. Da ya magana Da jihar Nasarawa.
Nasarawa dai jihar Nasarawa.
Da ya magana sai muka tura mai fom ta waya. Zai biya kuɗin fom, zai cike, zai turo mana shi. Za mu cire, za a sa shi a fayil. Sannan kuma akwai wasu da suke Niger. Akwai 'yan wani da yake Jega, akwai wanda yake Katsina, kusan da haka muka yi da su. Tura wa mutum ake. Amma kamar wanda yake cikin garin Kano, akwai wasu bayan Allah da muke tare da su 'yan Kano ne. Akwai su kuma wanda dama ana cikin gida 'yan Kaduna, su wannan zuwa suke a ba su fom ko a ba direba ya ba su. Ko in a samu mai zuwa, in aka samu mai zuwa yankin, sai a kai musu su cike da bairo, sa'an nan sai a dawo mana da shi. So akwai mataki kuma na mallakan ID card.
Haka ne.
Wani lokaci ma idan mutum ya shigo yana so ya musharaka da mu, sai mun ji yanayin waƙoƙin da ya yi.
Waƙa nawa ka yi?
Yau wato tambayar da nake so Kenan, tunda abu ne na adabi, ana buƙatar a tantance, a tabbatar da cewa lallai wannan cikakken mawaƙi ne kafin a bashi.
Waƙa nawa ka yi? Ƙwarai kuwa. Tabbas sai mun ji waƙa nawa mutum yayi. Kamar kwanan nan akwai wani memban mu da yake garin Bauchi, Shehu Muhammad Fanti. Da na tambaye shi na ce waƙa nawa ka yi? Sai ya ce akwai waƙoƙi da yi masu ɗan yawa, amma ga ɗaya ta samu. Ya turo ta, na ji na ce alhamdulillah, wannan Jayyid, abokin tafiya ne.
Abokin tafiya ne. Na'am. To bari in dawo zuwa ga mai girma sakatare. Duk da cewa ita ƙungiya irin wannan aikace-aikacenta na da faɗi, kuma wataƙila mambobinta kamar yadda na ji ka ambata cewa suna da yawa ciki da wajen jihar Kaduna. Galibi harkar waƙe ta addinin Musulunci ana iya cewa kowa yana da damar ya ba da gudunmawa, dattawa da samari, manya da yara, maza da mata. Shin akwai wani adadi ko kuma in ce wani wato rukuni na mutane da kuke zaɓa banda wani rukuni, ko kuwa dai kowa yana iya kasancewa memba, sawa'un namiji ne ko mace ne, babba ne ko yaro ne, ya abin yake?
To, kamar yadda malam ya tambaya, ita wannan ƙungiya mafi yawanci in ka duba 'ya'yan cikinta za ka tara samari ne irina. Ƙila ba a wuce shekara 30, 30 da wani abu.
Ka ce samari, amma na ga kamar ka fara farfara.
Ya sa na
To ina ga ƙila ƙura ne. To galibi dai akwai, sannan kuma akwai manya daga cikin makaman misali vice chairman, shi mataimakin shugaba na ƙasa, a nan Kano yake. Daga nan duk abin da za mu yi zai tattaki ya je har can, duk wani abu da ya bujiro mana.
Na
Dan Kano ne shi, mu kuma muna Kaduna.
Malam Alhassan.
So in ganshi za ga ya manyanta da furfura. Sannan akwai treasurer namu na ƙungiya, shi ma zaka taras ya manyanta da furfura. So in dai har mutum yana da mauhiba, yana da abin da zai bayar, sannan kuma tabbas zai ba da shi yadda ya kamata ba tare da wani damuwa ba. To gaskiya muna maraba da shi, musamman idan ya zo muka tattauna da shi, muka ji mu kamar yadda shugaba ya bayani, za mu buƙaci mutum ya turo mana waƙa. A nan za mu gane cewa ya ina ya dosa. Idan ƙila za mu ji wasu kalmomi yana banda su wanda ba su dace ba. Ƙila mun ce wannan shu'ara sunna ne, sai mu ji yana ɗauko wasu kalmomi wanda ba da sunna ba, ko kuma yana ƙari wanda abin da bai kamata ba. To gaskiya za mu faɗa masa cewa to akwai gyara, akwai gyara. In yana son tafiya da mu to dole ya gyara. To hakan ne ma yasa galibi zaka tadda duk wanda suke cikin ƙungiyar, gaskiya alhamdulillah zaga malamai ne.
Masha
Kaga musamman shi shugaba, ina yawan buga misali da shi, shi limami ne na juma'a. Sannan kuma akwai shi treasurer namu, shi ma limami ne. Sannan zaka tadda da yawan mu duk mahaddatan Qur'ani ne. To galibi mutum zai kafin ya waƙa, zaga abin da ya sani kila zai je duba ayoyi ne ko hadisai ko ɗauko wani abu.
Alhamdulillah.
Kan misali akwai wata waƙa da muka yi ni da wannan uwana, in ban manta ba, akwai wani hadisi da yake cewa min husnul islami mar'i tarkuhu ma la yanihi. To kan wannan hadisin muka lase muka yi waƙa akan shi.
Masha Allah.
To galibi zaka tadda akan ka bar duk abin da bai shafi rayuwanka ba.
Akan kyawawan daga cikin mafi kyawawan To shishigi kenan.
Yawa shishigi.
Shishigi.
Irin kaga wasu na hudan su ba a sa ka ba, ka nemi kai ka shiga.
Haka ne.
Wanda wannan musulunci ya hani da shi, kamar yadda wannan hadisin ya nuna mana.
Kaga hadisi ne aka ɗauko waƙe aka rera don isar da saƙo.
Yawwa, ba wai shi hadisin, yawwa, saƙon cikin muka warware shi a cikin waƙar. Muke faɗi akan mutum da abin da bai shafe ka ba to ya kamata ka guje shi. An muke ta kawowa bai dace ba, ko wani ma zai iya wucewa zai ga mutane suna zaune suna nuna shi, suna gulman shi, ila bai da wani alaka da su, to amma suna nema su shiga rayuwar shi. To mun dai yi bayani sosai waƙar wanda insha Allah za mu ba ku ita, za ku dan dinga sanya wa mutane domin su ƙaru.
Insha Allah ta'ala muna ƙara maraba da ku.
To masha
Babu shakka kasancewar ku tare da mu wataƙila ya ƙara wa masu kallon mu armashi a akwatin talabijin da gidan rediyo na Afirka TV 3.
Insha Allah. Insha Allah muna fatan haka.
Mai girma chairman, harkar waƙe kamar yadda ka gabatar tun a farkon tattaunawa, al'amari ne da ya shafi ɓangarori mabambanta.
Na'am, ranka da Na'am. Na'am.
A iya cewa akwai ɓangaren soyayya, akwai ɓangaren waƙe na sarauta, akwai ɓangaren waƙe na tarbiyya ko dai waƙe na yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wasu abubuwa na kyawawan halaye.
Na'am.
Duka waɗannan rassa ne a cikin adabi na waƙa da ya kamata a ce mawaƙi ko mawaƙa suna bambance su.
Na'am.
To ku kuma ga ku mawaƙa ne na sunna.
Na'am.
Shin Akwai wasu ɓangarori da kuke takaita a gare su ko kuwa kuna leƙawa kowanne ɓangare a cikin adabi na waƙa?
To alhamdulillah, kusan akwai ɓangarorin da ba ma leƙawa.
To.
Ta iya yiwuwa a matsayina na mawaƙi, dan na yi waƙe na soyayya, ba wai zan bayyana shi ba ne kowa ya gani da sunan ƙungiya. To kaga tun da ba ya shigo ƙungiya ba ne, muna magana ne ƙungiya, kaga zan iya cewa akwai inda ba a leƙawa.
Na'am. Haka ne, na'am.
Masu gazal, masu hija, masu rasa'iya.
Masu waƙe na Bari mu faɗe shi da Hausa saboda
Misali, to masu zambo ba ma zambo.
Da waƙen soyayya.
Waƙen soyayya ba ma yi. Amma waƙen madahu, yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam muna yi. Akwai waƙen mu na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu suna cewa ya Ahlus sunna ba sa yaban Annabi, ba sa kaza, muna yi.
To.
Sai dai kawai guluwi ne ba ma yi.
Ma'ana ba kwa wuce gona da iri.
Ba ma wuce gona da iri.
Na'am.
Sannan kuma muna waƙe na abin da ya shafi hamasa. Me hamasa shine shajja a ƙarfafa mutane, ƙarfafa mutane akan addini, kada su zama ragwaye, su zabura.
Ƙarfafa mutane, na'am. Wataƙila ƙarfafa akan wasu kyawawan halaye.
Kwarai kuwa. Kuma uwa uba abin da muka fi mayar da hankali shine wato kyautata ɗabi'a, mu'amala.
Ko taimakekeniya. Na'am.
Kyawawan ɗabi'u musamman kan matasa, ƙashin bayan al'umma. Kaga wannan shirin ma da ake dandalin matasa, muna da waƙoƙi alal misali a Shu'ara Sunna sun fi guda 1000.
To, masha Allah. Ka ce kundi ne da ku na musamman.
Muna da waƙoƙi sun fi guda 1000. Wannan yana da 50, wannan yana da 200, wannan yana da 250, wannan yana da kaza, wannan yana da kaza. To abin da yasa na ce sun fi 1000, kaga da abin da aka ce ya fi 1000, in aka samu ya kai 10,000, dama an ce ya fi 1000.
Na'am.
Dama an riga an ce ya fi dubun. A ƙiyasi waɗanda yanzu in muka fara kawo su, ai an yi waƙa kan kaza, muna da wanda shi ya shahara akan waƙar tarbiyya ne.
Haka ne. Haka ne.
Muna da Abu Julabib, Umar Abu Julabib. Ya ku iyaye, dole ku tashi ku sa idanu, tarbiyyan mu tana akan ku, idan kuka runguma hannu to ina mafita.
Babbar magana.
Sannan tarbiyya akan mata masu zuwa wajen bokaye. Sannan masu yawo da babu suturan musulunci da gyale, ba ruwansu da sutura cikakka ta hijabi ta addinin musulunci. Kaga duk wannan tarbiyya ce, akhlaqun hasana ne. To muna mai da hankali sosai da waƙar da Alami yayi magana, sakatare Alaramma yayi magana, min husnil islamil mai tarku mala. Kai daga jin waƙan ka san cewa an sunsuno hadisin ne aka waƙe shi.
Na'am, ma'anar hadisin aka buɗe.
Aka buɗe.
Dan a kusanto mutane da ma'anar cikin nishaɗi.
Kwarai kuwa. Ai Bahaushe ya ce wai in ga kai ga kafa ba sai an tambaya me aka yanka ba.
Haka ne.
Daga jin ba ma sai ka tambaya cewa me ma'anan wannan waƙar take magana akai ba. Ka san hadisin nan kawai ita ce ake, shine akan shi ake magana.
Haka ne. To Allah ta'ala ya samu dace.
Amin summa amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta muna tare da ƙungiyar Shu'ara Sunna of Nigeria, ma'ana ƙungiyar mawaƙan sunna na tarayyar Najeriya, wanda muke tattaunawa tare da su game da ita wannan ƙungiya tasu da kuma irin aikace-aikacen da suke gabatarwa. Ina ganin za mu leƙa zuwa ga wato studio domin jin, ko mu leƙa zuwa ga control domin jin tsarabar da waɗannan wato sha'irai daga ƙungiyar Shu'ara Sunna of Nigeria suka zo mana da ita, kafin mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah ta'ala. Da fatan za a nishaɗantu insha Allah.
Shu'ara'u tana kira a gare ku samari har da 'yan mata, ku ji tsoron Rabbana da yi mu yayi ku ku dai na shan ƙwaya. Shu'ara'u tana kira a gare ku samari har da 'yan mata, ku ji tsoron Rabbana da yi mu yayi ku ku dai na shan ƙwaya.
Mai yanda ya so ga wanda ya so kuma sanda ya so gwani Rabba, kaɗaitaccen abin bautar da ba zai lamunci shirka ba. Ka amince Rabbana na yi zancen ummu sharri mai zamba, kayan maye giya da dukan dangi na ta har zuwa ƙwaya.
Allah yi salatuka gun manzo abban Fatima Zara, manzan da ba ai kamar sababa za kuma ai ba bale a ɗara, sanyo ahalinsa har ashabu da kan Islamu ba su jira, matuƙar manzan mu yayi Aiki nan take na kan ji sun koya.
Ku ji tsoron Rabbana da yayi mu yayi ku na shan ƙwaya. Farko na yi sallama a gare ku maza mata duka.
Ƙwaya.
Tamkar ko yaushe ga shu'ara'us sunna sun zaka.
Ƙwaya.
Da tunatarwa gare ku ku gane aiki ya jika. Sai dai waƙen na yau na daban ne, zance ne akan ƙwaya.
Ku ji tsoron Rabbana da yayi mu yayi ku na shan ƙwaya.
Ƙwaya ita ce uwar dukkan sharrorin duniya.
Ƙwaya.
Matuƙar ka sha ta, duk wani aikin ɓarna ka iya.
Ƙwaya.
Da na ce ƙwaya, nufi na dukkanin dangin giya. Da suke lalata tarbiyyar al'umma, yara har manya.
Shu'ara'u tana kira a gare ku samari har da 'yan mata, ku ji tsoron Rabbana da yayi mu yayi ku na shan ƙwaya.
Farko dai ya kamata mu gane Allah ya hana.
Ƙwaya.
A cikin Ƙur'ani har da hadisan manzo ko ina.
Ƙwaya.
Hujjoji kan haramcin shan ƙwaya sun bayyana.
Ƙwaya.
Domin haka ne mawaƙan sunna kan waƙar muka yi gayya.
Ku ji tsoron Rabbana da yayi mu yayi ku na shan ƙwaya.
Ƙwaya ke ɓata tarbiyyar al'umma an sani.
Ƙwaya.
Da rikirkita duk tunanin babba da yaro ƙanƙani.
Ƙwaya.
Daga an sha fuffuke ya bayyana sai tashi tuni.
Ƙwaya.
Jirgin leda zare ya tsinke sakko warka na da wuya.
Ku ji tsoron Rabbana da yayi mu yayi ku na shan ƙwaya.
Bayan ‘'yan mintuna kuma ta narke sai zantuka.
Ƙwaya.
Kaji ya ce ni fa na taɓa cinye buhun masara duka.
Ƙwaya.
Shi ko wani wai a mai gammo zai ɗauki gida aka. Ko kaji ya ce da can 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 da can kan a haifi mahaifina ɗinki nake koya.
Ku ji tsoron Rabbana da yayi mu yayi ku na shan ƙwaya.
Wani sai yayo da ƙyar sannan zai tsallaka ‘'yar kwata.
Ƙwaya.
Kaga ya ja baya ya rugo ya yi tsallan bazata.
Ƙwaya.
Wani ko bacci yake yi tamkar rainai ya fita.
Ƙwaya.
Wani ko ihu yake ya fice da gudu sanadi na shan ƙwaya.
Shu'ara'u tana kira a gare ku samari har da 'yan mata, ku ji tsoron Rabbana da yayi mu yayi ku na shan ƙwaya.
Wani can ya karkace wai baya so ya taɓo sama.
Ƙwaya.
Wani ya ce ya gano wani aljanna masa sallama.
Ƙwaya.
Kuma an ce yaushe ma ka gano shi, ya ce tun an jima.
Ƙwaya.
Daga jin wannan batu a cikinsa da aikin sholisho ƙwaya.
Ku ji tsoron Rabbana da yayi mu yayi ku na shan ƙwaya.
Shi ɗan ƙwaya da ya sha baya ganin girman zina.
Ƙwaya.
Yayi komai za ta ce masa ba komai matuƙar yana.
Ƙwaya.
Sannan kuma ga mafi girman ɓarnar zan bayyana.
Ƙwaya.
Abin ban tausayi da na haushi wai mata da shan ƙwaya.
Ku ji tsoron Rabbana da yayi mu yayi ku na shan ƙwaya.
Haka za ka gano ta koyaushe da jaka ta rataya.
Ƙwaya.
Daga hoda sai madubi sai kayan maye giya.
Ƙwaya.
Wata maƙaryar kuɗin makaranta za ta yi dan tsiya.
Ƙwaya.
Daga ta amsa ta yaudar abba da umma ta je ta sai ƙwaya.
Shu'ara'u tana kira a gare ku samari har da 'yan mata, ku ji tsoron Rabbana da yayi mu yayi ku na shan ƙwaya.
Sai ta dawo gida girki kaga hauka zahiri.
Ƙwaya.
Ta zubo gishiri cikin shayi a miya kuma sukari.
Ƙwaya.
Sai an magana ta ce ai su ɗin ne duk sun yi fari.
Ƙwaya.
Ni ko na ɗanɗana ma bambanta su yana fa ba wuya.
Ku ji tsoron Rabbana da yayi mu yayi.
To an gama.
To, a waƙar nan Shu'ara'u
Tana kira.
Shu'ara'u tana kira.
Rerawa za ku yi.
Shu'ara'u tana kira a gare ku samari har da 'yan mata, ku ji tsoron Rabbana da yayi mu yayi ku, ku daina shan ƙwaya.
Wanda gaskiya
Kai ma ka zama shi ma a bashi kuma cika.
Shi ma In an gama zai ka samu shugaba.
Na zama memba.
Ya zama memba insha Allah. Allah ya albarka.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga wannan wato nishadi na musamman da yake cike da ilmantarwa da faɗakarwa da tunatarwa game da kuma nishadantarwa. Na san duk wanda ke bibiyar mu ya nishadanta da wannan waƙa da muka ji, wanda wannan kaɗan ce daga cikin tsarabar waƙen da wato wannan ƙungiya ta Shu'ara Sunna of Nigeria, wato mawaƙan suna na Najeriya kenan, ke gabatarwa. Muna fatan Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa kuma wannan yunkuri da ake yi ya kasance a cikin mizanin ayyuka na alheri. Babu shakka wannan abun ayaba ne a ce an samu wasu jajirtattun matasa da suke tunani wajen ganin cewa sun zaburar da mutane ko ilmantar da su ko tunatar da su ko ma tsoratar da su game da al'amuran da suka cancanta a ce sun ankare a kansu. Mai girma ciyaman, barka da dawowa.
To masha Allah. Ka san ce daga hannu rangwamen duka.
Mai girma sakatare. Eh, wannan gaskiya ne.
Barka da dawowa.
Barka dai.
Wannan waƙa, Malam Alramma Al'amin Adam Usman, Waƙa ce da take da alaƙa da ɓangare na tarbiyya.
Na'am. Na'am.
Kuma kamar al'amari na ƙwaya, al'amari ne wanda ya shafi kowa da kowa, ya shafi iyaye, ya shafi al'umma, ya shafi hukumomi da sauran al'ummar gari ma dai gaba ɗaya.
Na'am, haka ne.
Ita wannan waƙa, wane ne ya yi ta a cikin ku?
To alhamdulillah, wannan waƙa da kake ji, musamman in ka kalli bidiyon za ka ga fuskoki ne daban-daban.
To.
To dama mukan yi hakan, ƙila za a samu wani daga cikinmu sai ya samu wani maudu'i sai ya rubuta a matsayin za a yi ta kamar ta gamayya.
Haka ne.
To idan ya zo za a je a rera ta a tare, wannan ya yi baiti biyu ko wannan uku, kowa dai haka. To wannan gaskiya an kai lura ga duk mawaƙan kusan duk dai an yi gamayya ne zan ce. Ba mutum ɗaya ba ne rera waƙa.
To wato wannan waƙa ce ko in ce waƙe ne da ya shafi jama'a masu yawa.
Na'am, wannan haka yake tabbas.
Ya aka yi kuka iya yin training, ko in ce kuka iya horas da su mawaƙan har ya zama cewa yanayin aman waƙar yana tashi tare, yana tafiya da wani salo guda ɗaya?
Ya tafi ɗaya, eh.
Wani yana daga cikin abu ne mai wahala a ce ka tara mutum sama da biyar ko kusan mutum 10 a ce kuma duk salon waƙa na tafiya tare.
Haka ne kam tabbas. To wannan abu ne wanda kasancewar ainihin mun daɗe a cikin abun. Dan galibi ba ma training ake yi ba kawai. Misali in ina so mai waƙa ta gamayya, dan ba ita kaɗai ba ce, akwai waƙoƙi da muka yi gamayya suna da yawa. Misali zan rubuta baitoci, kawai zan ce mai to kai ga baitocin da za ka yi, zan tura mai ƙila ta WhatsApp, sai mai voice in ce ga irin voice ɗin da za a yi. Yana ji, wani ma bai ma san voice ɗin ba, bai san sautin da za a yi hau ba, amma da an zo studio yana ji zai iya bi. Dan da yawan gaskiya kana kiran mutum ya zo bai ma taɓa ji ba, amma da kayi saboda ya daɗe a cikin system ɗin, ya riga ya saba, duk yanda ka lanƙwasa murya zai iya bi. To wannan haka galibi abin yake gaskiya.
Tabbas haka yake.
To, Mai girma chairman, tambaya makamanciyar wadda na yi wa sakatare.
Na'am.
Galibi idan aka ce abu ne na jama'a, akan buƙaci horarwa, wataƙila ko akwai wani kundi ko akwai wasu tsare-tsare da ake yi, misali kamar makarantu namu na islamiyu da sauransu, da ya kamata a ce su ma suna da wani kaso a irin wannan gagarumin aiki da kuke. Shin aikin ya takaita iya cikin ƙungiya ne ko kuma kuna da tsari na horaswa da kuma syllabus don ilmantar da yara matasa game da al'amari na harkar waƙe?
Gaskiya akwai waɗanda suka nemi wannan al'amari, amma ba mu kai ga haka ba.
To.
Saboda ita waƙa wata irin aba ce wadda duk yadda ka so ka koya wa mutum ya yi, in bai da mauhibarta, bai da baiwarta, to ba zai iya yi ba. Za ka yi ta datsawa kare ciyawa ne. Amma idan mutum yana da baiwarta da kanshi, za ka ga yana yawan ji. Daga nan sai ka ga ya tsinduma a cikin harkar.
Haka ne.
Akwai wani bawan Allah da ake ce mai Ya Suleiman, shugaban wata makaranta Abdullahi bin Mas'ud a layin Abuja Rigasa. Ya sha min korafi akan cewa ya kamata a azuzuwa a cikin mawad da ake yi a fitar da wani maudu'i da koyar da waƙa.
Haka ne.
Na ce to in dai ba so ake ya ce na ce mai duk yadda za ka yi, ni ban ma san yadda zan maka bayani ka fahimci yadda Shi dai kawai abin da yake so a fitar da wani maudu'i yadda ake yin sira, a yi Arabiya, a yi kaza, to a fitar da wani maudu'i na koyar da waƙa.
To.
Na ce mai haka ba zai yi ba.
To me zai hana a ƙirƙiro wasu waƙe da suka shafi yara matasa ko da suka shafi yara masu ƙananan shekaru, wanda za a iya yin su kamar ka ce kundi ne da ya shafi, da ya ƙunshi waƙoƙi guda 12?
Akwai irin wannan, saboda so da yawa za ka samu mutum magidanci zai zo ya ce da Allah tura min waƙa kamar guda 10 in zan kai yara na makaranta in dinga sa musu, ko in suna zaune a gida ana karyawa, ana a cin abinci da safe ko da daddare, a dinga sawa suna ji maimakon wasu waƙoƙi. To a haka sai ka ga wani yaron kawai sai ya haddace waƙoƙi.
Haka ne.
Mun sha mu zo za mu yi umsiya, tunda muna yin taro na mawaƙa. Ka kamar ran juma'an nan mun da ta wuce mun yi taro na mawaƙa a Rigasa. Sannan juma'an nan mai zuwa akwai taro na mawaƙa a Hayin Tsammani. Za a zo a taru, wannan mawaƙin yayi waƙa shi, wannan yayi wannan. To sai ka zo lokacin da kake wata waƙan ma sai ga wasu yaran suna bi, sai a sakan ma wani yaron a ce zo ka ci gaba. To da haka sai ka ga wani yaron sai a gane ashe yana da baiwa ta waƙe. Sai ka ga shi ma wata ran an bashi ya shiga studio ya rera, wata ran sai ya rubuta da kanshi, ya rera da kanshi.
Na ƙarin bayani akan maganan da shugaba ya yi.
Na'am.
Na ji kamar ka ce ya kamata a ce akwai wani kundi wanda zai ana yi ma yara ko a makaranta.
Na'am.
To galibi gaskiya akwai wannan, kuma galibi irin wannan da muke yi muna yawan shi da Larabci. Tunda kaga makarantun Islamiyya yawanci
Ma'ana ba ya harshen Hausa kuke waƙen naku ba?
A gaskiya ba Hausa kaɗai ba, na Larabci ma. Musamman na Larabci in mun yi yayi yawo. Dan ba zan manta ba, akwai wata waƙa da ni na yi akan surori na Ƙur'ani ne daga Bakara zuwa Nasi, wanda zai dan sauwaƙe ma mutum ya haddace sunayen surori. To waƙar nan gaskiya ni ban san iya inda ta shiga ba a duniya. Wani wurin ya ka ji ana kira ana cewa kaza, kuma yawanci makarantu za ga ana yawan ɗauka ana amfani da shi. Banda wannan akwai manzumomi da muke ɗauka, ƙila ba mu muka rubuta ba, amma manzuma ce ƙila mun ga ya kamata a ce mun yi su, mun sahale ma ɗalibai masu tasowa ƙananu. Tunda galibi yanzu in ka duba akademiyat na Islamiyya za ga ana yi ma yara irin anashid na Larabci. To mukan ƙirƙira da kanmu mu yi ma makarantu ma, sannan kuma mukan ɗaukan wanda zai yi sauƙi wurin hadda shi ma ɗin mu rera domin yara ga ana koya musu, kuma zaka ga alhamdulillah ana samun nasara sosai. Hakan yana yaɗuwa sosai, zaka ga har nema ake yi.
Samun natija sosai.
Da in ban manta ba akwai wata taɓa samu na ta ce min dan Allah akwai wata manzuma take so in rera mu saboda yaran Islamiyya.
To, masha
To galibi saboda ta fahimci cewa idan mun yi wani abin yana yawo, kaga wancan na ce ma ni ban san iya inda ta je ba. Wani abu ma sai dai in gani kila ko a intanet, sai in ga an koya ma yara suna yi, wani ma bai san ni ne ba, to amma ni na san ni ne, sannan kuma wanda suke ƙungiya sun san kila ni na yi.
Gaskiya ne.
To abin yana yawo sosai, akwai wannan gudunmuwan da ake ba 'yan Islamiyya.
To Allah ta'ala ya ƙara taimakawa.
Amin ya Allah.
Mai girma ciyaman, al'amari na gudanarwa al'amari ne wanda yake buƙatar wato ƙarfafawa na abokan aiki da kuma ƙarfafawa na wato tattalin arziki.
Na'am. Gaskiya.
Wace hanya kuke bi wajen gudanar da waɗannan aikace-aikace naku, duba da cewa al'amari ne da yake buƙatar ƙarfafawa ta ɓangaren mutane da kuma ƙarfafawa ta dukiya?
Gaskiya wannan tambaya ce mai mahimmanci, ta yadda wannan ƙungiya tamu mai albarka ba abin da yake ci mata tuwo a ƙwarya kamar abin da ya shafi ta fannin abin da ya shafi tattalin arziki. Mu muke taxin ɗin kawunanmu. Za a yi tafiya, za a je wani gari, za a yi haɗa wani taro, za a haɗa kayan sauti, za a buga bana, za a buga stika. Yanzu ita waƙa ita kanta yanzu kaga wannan waƙan da aka kunna ta ƙwayan nan, kuɗi aka biya a studio aka rera.
Na'am.
Sannan kuma aka zo aka ɗauko manya-manyan kyamarori.
Kenan har yanzu ita ƙungiya ba ta da koda studio nata?
Ba mu da studio.
Gaskiya kam dai babu.
Ƙungiya ba ta studio na kanta.
Watakila wani ya ce anya ƙungiya a shirye take kuwa ta shigo wannan gagarumin aikin, duba da idan ka kula masu waƙan nan da ake kiransu da masu waƙan nanaye ko masu waƙar soyayya.
Gaskiya.
Za ka tarar wani daga sanda ya fara ya buɗe studio ƙato yana buga waƙoƙinsa da sauransu, suna zuwa yana buga musu da sauransu. To ku kuma ga ku jama'a da suka tattara guri guda da yawa, ba ku da wannan damar.
Na'am.
Shin ba ka ganin cewa akwai nau'i na gazawa, ko dai su akwai wata hanyar da suke samu sabanin taku?
Su sun fi mu samun kuɗi saboda su harka ce wadda take kaga kai tsaye ba za ka ce ta addini ba ce.
To.
Mu kuma harka ce wadda yake muka tsare muka ce ba za mu sa kiɗa ba. Mutane kuma yanzu da abin da wani ma an ya ji waƙa sai ya ce waƙa kaman karatu.
Astaghfirullah.
Wasu ya ce waƙa kaman karatu. To ire-iren wannan ga saƙon da ke ciki, shi ya fi so ya ji waccan mai duman, ya fi so ya dinga jin kaɗe-kaɗe yana tashi da raye-raye, a yi rawa, a yi juyi abin nan.
Na'am.
So mu abin da ƙalubalen da muke samu shine wasu za su ji wakan ga saƙon mai kyau ne, amma ba su damu da ko su yaɗa ta ko su saurare ta ko su mata abin da ya dace ba. Shi yasa to kaga abin da ka ɗauka daga da muhimmanci shi za ka ma wanda abin ya fito daga wajen shi da mai muhimmanci.
Gaskiya ne.
To wannan shi yasa har yanzu muna ta gudu a cikin kwalba ne.
To. Na'am.
Mawaƙi yanzu kamar da cewa muna da waƙoƙi sun fi guda 1000. Da za ka lissafa kuɗin waƙoƙin nan da aka bibbiya a wani studio, kuɗi ne masu yawa.
Haka ne.
Wani ya buga a can studiyon, wani ya koma can ya buga, ya koma can. Da za ka haɗa kuɗaɗe, kuɗaɗe ne masu yawa. Yau inda muna da studio na kanmu, akwai waƙoƙi damƙyam a kwance waɗanda ana buƙatan a buga su, amma saboda rashin studiyon har yanzu ba a buga su ba.
Ikon Allah.
So saboda haka ta wannan gefen muna fuskantar ƙalubale na rashin studio gamsasshe wanda za ka gani ka ce eh, wannan studio ne na Shu'ara'u Sunna, ba mu da shi.
Haka ne. To Allah ta'ala ya sa waɗanda ake don su su farka su kuma yi abin da ya dace.
Na'am. Amin ya rabbi.
Mai girma sakatare Arama, al'amari na gudanarwa irin wannan muhimmin al'amari, al'amari ne da yake buƙatar taimakekeniya ta ɓangarori da dama. Bahaushe na cewa hannu ɗaya baya ɗaukar Baya ɗaukar jinka.
Baya ɗaukan jinka. Wannan haka yake.
To galibi wasu mawaƙa, a iya cewa kamar mawaƙa na siyasa da mawaƙa na nanaye, suna nema daga gurin mutane kuma suna musu. Tunda wani yana fara waƙa zaka ga ya fara hawa babban mota. Wani yana fara waƙa zaka ga ya yi kaza, ya yi kaza dai da sauransu.
Na'am.
To ku ya aka yi kuka tsaya kuka yi wannan dogon bacci? Shin ba kwa motsawa zuwa ga 'yan siyasa da shugabanni ko masu tattalin arzikin da za su iya ƙarfafa wannan abun, tunda yana iya zama waƙafi ga mutum?
Gaskiya ne kam. To da farko dai wannan tambayar zan so shugaba ya fara cewa wani abu da bisani sai ya ɗora yadda abun zai fito yadda ya kamata.
To alhamdulillah sakatare, an tambayi aka ce agwagwa hanyar rafi dole a sha labari.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Wato ita saniyar da bata da bindi aka ce Allah ne yake koran mata guda.
To gaskiya ne.
A wannan tafiya yanzu haka akwai wasu kayan studio da muka yunkuri muka fara haɗawa, irin mic, yan wasu abubuwa dai haka wanda ba su wuce kayan 150,000 ba, suna nan mun aje su. Muna neman Allah subhanahu wataala ya kawo mana fatahin da za mu ƙara, don mun yi lissafin kayan studio akalla zai kai na miliyan 2 zuwa miliyan 3.
Na'am, banda gurin da za a kama kenan.
Har da inda za mu kama mu aji kayan, ya zama da cewa ana gabatar da aikace-aikace.
Wannan wajen naku ne.
Eh, wannan wajen namu ne. Mun yi lissafin wajen miliyan 2 zuwa miliyan 3 ma da wani abu.
Kawai sai dai ku zo ku dinga buga waƙa kuna
To wannan kusan idan Allah subhanahu wata'ala ya sa muka samu wannan dama, to hatta yanayin yadda muke fitar da waƙoƙin zaka ji abin ya canza.
Gaskiya ne.
Ina mai tabbatar maka da wannan. Akwai lokacin da a sati sai ka ji mun fitar da waƙa uku, wata ran har waƙa 10 a sati muna fitarwa. Wani lokaci kuma sai ka ji abin ya ɗan lafa, sai wani abin ya taso, wata munasaba, wani dalili ya taso, sai ka ji an fitar da sabuwar waƙa. Sai ka ji wata waƙan takan ma sa a manta da wata, sai munasaban waccan tsohuwar ta taso sai a tada ita. Shi yasa muna nan da waƙoƙi da waɗanda aka yi da waɗanda aka rera da waɗanda ba a rera ba, suna nan da yawa. Kuma rashin studiyon nan yana taka rawar gani sosai.
Haka ne. To mai girma sakatare, ya za ka gamsar da al'umma duba da cewa wannan al'amari muhimmi ne, watakila zai iya gyara tarbiyyar 'ya'yanka, a matsayinka na mai kallon mu, mai sauraron mu, zai iya taimakawa wajen kawo sauyi a rayuwar ɗanka ko 'yarki ko 'yarka. Shin kuna ganin cewa ba ku gudunmawa domin ganin cewa mafarkinku ya tabbata na ƙarfafa ita wannan tafiyar zai iya zamantowa kamar wata sadaka mai gudana ga wanda zai yi?
Haka ne.
Shin akwai wasu kalmomi da kake ganin za ka yi amfani da su don tabbatar da hakan?
To, kamar yadda da farko ka yi wata Hausa ka ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Tabbas Mu da muke cikin ƙungiya za mu iya cewa hannunmu ƙila a haɗe mu ƙaddara shi ne guda ɗaya, sauran kuma na al'umma. A tambayar da kai ɗazu ka yi magana, me yasa mu ba ma bibiyan 'yan siyasa da waye muna neman taimakon su? To gaskiya mu ba mu cika hakan ba, saboda mu abin da muke yana da alaƙa ne da addini, kuma zaka ga idan abu yana da alaƙa da addini, 'yan siyasa wasu baya baya suke yi da shi.
Haka ne.
Ila zaka ga wani sai siyasa ta matso sai ya dan ila tsunkuli wani abu ya bayar. To gaskiya mu ba kasafai muke wannan abun ba, saboda inda mu ce za mu haɗa kai mu ji gudun siyasa zai wani irin kallo. To mu kuma gaskiya kaga muna da alaƙa da addini, muna duban irin wannan kaskanci ne. Kai da kake kai addinin, kai ya kamata a ce ka sa a zuciyarka cewa za ka taimaki addini ta kowane ɓangare. Ila kaga abu ne wanda lallai zai karu, kamar yadda ka faɗi, sadakatu jariya ne. Tunda galibi waƙoƙin da muke yi muna yi ne na faɗakar da al'umma, kuma muna yin waƙa ne a bisa turba ta musulunci, ba mu kauce ma hanya ba. In har misali akwai wanda zai iya ɗaukar nauyi, za mu ce to idan har ya ba da kuɗin shi ko ya ba da wani abu daga cikin dukiyarsa, to zai iya zamantowa sadakatu jariya, kusan ma in ce hakan ne, saboda galibi suna da alaƙa da addini ne. To idan har hakan ta samu, muna maraba da hakan gaskiya, saboda mu kaɗai ba yadda za a yi mu iya tafiya yadda ya kamata. Har yanzu dai in ce muna rarrafe, mun fara ɗan tattakawa dai, to amma har yanzu da sauran mu gaskiya. To idan har Allah ya sa akwai wani bawan Allah da ya ga yana cewa da ya ga cewa zai iya ba da wata gudunmuwa ta abin da ya shafi kuɗi ko kuma kayan aiki, to mu muna maraba da hakan, muna kuma fata hakan ya kasance sadakatu jariya, tunda aiki ne za a yi na alkhairi kuma na karuwa, kila yan shi ma za su amfana. Domin na tabbata a halin yanzu al'umman da suka amfana da mu, gaskiya ni ban ma san yawansu ba.
Kaga ai tunda harka ce ta tarbiyya.
Yawwa, ta tarbiyya ce.
Idan ka zamanto sababin watakila shiryar 'ya'yan wasu, kuma sai Allah ya kula da naka.
Sosai da sosai, hakan ma ta faru sosai, wanda ma ba za a iya kirgawa ba. To idan hakan ta samu, muna maraba.
Bari in dawo ga Imam Muhammad Awwal Arrigasiyu Asha'iriyu, chairman. Mai girma chairman, idan muka kalli wato bayanan da kuka gabatar a farkon wannan shiri, ka yi magana cewa galibi waɗanda dai kuka fi karɓa a cikin wannan ƙungiya su ne mawaƙa. Ina malamai? Duk da kuma malamai ne, watakila akwai wanda suke buƙatar su zama mambobi a cikin wannan ƙungiyar malamai ne, watakila wani ma malami ne na tsangayar Hausa, duba da kuna yi da ɓangaren Hausa da kuma adabi na Larabci, a watakila bangarori na karatu na addini ko na abu, akwai wanda suke da sha'awar su shigo cikin wannan al'amari don su ba da gudunmawa. Shin ƙofar a buɗe take ga waɗanda suke da ƙishirwa na ba da gudunmawa irin wannan abun ta hanyar kasancewa mambobi, ko kuwa dai ya taƙaita ne ga mawaƙa kawai?
Alhamdulillah, ita wannan tafiya ba ta mawaƙa ba ce kawai. Akwai wanda ba mawaƙi ba ne amma yana tare da mawaƙa, kamar malaman nan da kai magana. Alal misali, akwai malaman da su mun janyo su, iyaye ne na wannan ƙungiya. Bari maka misali, akwai Sheikh Ahmad Algarkawi na Kaduna, akwai Sheikh Ibrahim Daurawa na Kano, akwai Sheikh Dr. Abubakar Mahmud Gumi, akwai irin Sheikh Bashir As-Salafi, akwai irin Sheikh Yahaya As-Salafi, akwai irin Sheikh Tahir Umar Ar-Rigasi, akwai irin Sheikh Abdullahi Balalau, akwai Sheikh Jingir, akwai Sheikh Dr. Ibrahim Almadani, wanda zuwan nan ma da muka yi Kano kusan shi ne ya uwa ya makarbiya. Da shi ma muka shigo garin Kanan nan, da shi ya kamata a ce mun zo nan, kuma wani uzuri ya dan tsayar da shi a wata unguwa, wanda in muka bar nan wajen ma muna tare da shi.
Masha Allah.
Duk iyaye ne na ƙungiya. Akwai Sheikh Bashir Asalafi, akwai malamai da dama wanda dama ba za ta ba mu dama mu dama ba.
Duk da dai ba ku ambaci mai gayya mai aiki ba, Sheikh Abdullahi Abdullah.
Na'am.
Mutum dai mai kishi, watakila da a ce kun rabe shi ba zai san yadda zai
Sheikh Abdullahi ya abin nan insha Allah.
Insha Allah, shi ma akwai magana haka dan galibi akwai wanda akwai leta na suke nan aji.
Akwai letoci ma da dama waɗanda ba mu samu kai su ba saboda ƙarancin abin zirga-zirga. So saboda haka malamai, muna tare da malamai dubu bisa dubu. Domin mene? Da abin da zaka ce ka cire malami a gefe, kamar yadda 'yan siyasa suke cewa malamai su daina sa baki a siyasa, a'a, to in aka ce malami ya sa baki, to jahili za su sa baki.
Gaskiya dai kam.
So saka wannan tafiyar tamu tafiya ce wadda malamai suke da ruwa da tsaki a ciki. Malami ya ga mun yi abin da bai dace ba, ko a rubuta waƙa ma kafin a rera, mu muna ganin waje kaza akwai shubaha, sai mu ce to mu kai wa malam wani duba mana.
A sa mawaƙin ya rera ya ji a gaban shi, kuma ya duba ya gani a rubuce, ya ce a ba matsala, sai a ce a rera waƙa.
Kenan a taƙaice na fahimta akwai wata, wato kamar akwai wani kwamiti na Tace waƙoƙi.
tace waƙa. Akwai wannan kwamitin na tace waƙa.
Wannan haka.
Akwai fom ma da in mutum
Ka san galibi dama wasu kwamitocin tace waƙoƙi su sun iya gyara, amma
ba su iya rerawa ba. Kowa da baiwar da Allah Kowa akwai baiwar da Allah mai.
Naƙadi kenan ba?
Akwai wanda sai ga ya karantar da ilimin waƙa amma bai taɓa ƙera baiti ko ɗaya ba.
Annuqad,
Wani kuma bai da ilimin waƙan, shi kuma zai rera ya baiti sama da guda nawa ya kawo a gyara mai.
Wannan haka yake.
Komai da mazauninsa.
Gaskiya ne.
Sai kaga yanzu misali, komai kaifin reza ai ba za ta yanke bishiya ba.
Ƙwarai kuwa.
Wannan gaskiya ne.
Kuma komai kaifin gatari ba zai aski ba.
Wannan gaskiya ne.
Kowane kaifi akwai inda Allah ya aje mai aikin shi.
Gaskiya ne.
So haka su ma mutane, kowa akwai martaba da karama da Allah ya aje shi a daidai inan inda yake.
Gaskiya ne.
Ma'ana komai gudun mutum ba zai wuce inuwar shi ba. Mutum yana daidai inda Allah ya aje shi.
Haka ne.
To ɓangaren abin da ya shafi malamai, muna tare da malamai. Sannan ɓangaren abin da ya shafi sauran al'umma, abin da ya shafi kaga kamar mata, ba ma tafiya da mata kafaɗa da kafaɗa cikin tafiyan Shu'ara'us Sunna. Amma idan mace tana da baiwa na waƙa, Allah ya bata baiwar rubuta waƙa, za ta iya rubutawa ta sanar da mu, sai mu ce ma wani mawaƙi an so takarda ta gaya maka launin waƙa, shi kuma sai ya je ya rera.
Na'am, ana iya ƙara.
Yawwa, in ya gama rerawa a ƙarshe sai ya ce rubutawa wance, rerawa wane, daga ƙungiyar Shu'ara'us Sunna ta Najeriya, kaza kaza kaza, shikenan.
Ma'ana dai idan na fahimta, ko da ke bari in dawo zuwa ga sakatare barciya ya huta. Mai girma sakatare, a cikin bayanan shugaba, na fahimci cewa kuna da kaman kwamitin da yake karɓar waƙoƙi, bayan tace shi sai kuma ya ga suwaye ya kamata su rera ita wannan waƙa.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne?
Haka ne.
Tunda wasu Allah ya musu baiwar rubutu, wasu kuma ba su da baiwar waƙa.
amma kuma Yawwa, wani kuma bai da baiwar
Ka san galibi waƙoƙin Larabci haka ake yi.
Haka ne.
Sai ga mutum ya rera, sai ga an sa alhan, hatta lahani, irin sautin da za a bayar da sauransu, akwai wanda yake gabatarwa.
Haka ne.
Haka abin yake a gare ku?
Eh, gaskiya haka yake. Galibi ma kamar yadda ka faɗi, akwai kwamiti na musamman wanda duk wani ɗan ƙungiya idan zai yi waƙa, zai rubuta rubutun ainihi ma zai kawo. Za mu ga shin ina ne kurakurai suke, ina ne kalmomin da bai kamata mu bari ya yi waƙar har ya fita fita a ji ba yake. To mu za mu cire, mu ce ga abin da ya kamata, kuma dole ya bi.
Haka.
Saboda ba za mu yadda ya jawo mana zagi a waje ba.
Gaskiya ne.
To wannan shi yasa wannan ƙungiya ta kafa wannan kwamiti. Kuma galibi haka ne, wanda suke cikin kwamitin su ma duk mawaka ne, kuma sun san harka sosai. To shi yasa in ma sauti ne, ila akwai ni a ido na shugaba, akwai wanda sun rera wakan, za su tura mai farko, zai ji, sai ya hana a sake ta, ya ce lalle wakan nan sai an sake ta. Dan na shawo ganin wannan ba ɗaya ba biyu ba.
Bayan duk ɗawainiya da suka yi.
Yawwa, ya yi ɗawainiya, amma saboda an ji wasu kurakurai wanda bai kamata a bari ya saki waƙar ba har mutane su ji, shugaba zai ce wannan waƙa ba za a sake ta ba, dama ni kaɗai ka tura ma, to ya goge ta, sai a koma a sake ta. Ila inda kusakuran suke sai a gyara mai, kuma haka nan zai haƙuri, saboda bayan da za mu tafiya daga irin wannan.
To shugaba, me zai hana a ce an yi wani tsarin da za su ringa turo da shi wannan waƙen kafin a ce sun rera shi?
Eh, akwai wannan tsarin. In ma mutum ya ɗauke ta da waya ya tura, to wani ƙaramar waya ce da shi, amma zai kawo. Wani kuma sai ya je ai studiyon da ya je waƙan, dan dai gyaran baiti ko gyaran kalma ko a cire baiti, zai je a masa editing. Zai je a mai, kuma lafiya lau zai fita kamar ba a yi ba. Shi sakatare ya sani, da shi da treasurer da organizing secretary da sauran irin PRO da sauransu, sun sha in aka turo waƙa, bayan mun ji ta a group na tantance waƙa, personal sai in tura wa sakatare, ce ƙara jin wannan waƙan, ji mun waje kaza da waje kaza, saboda abu ne wanda duniya za ta ji, ba mu san kuma inda waƙan za ta tafi ba. Magana zarar bunu ce.
Haka ne.
In ta fita ba ta dawo, ba ta komawa.
Gaskiya ne.
To an tura waƙa ta bi duniya, an sa ta a YouTube, an tura ta a group, wani ya ɗauka shi ma ya iza ta gaba. To kuma sai aka ce ga gyara, ya za a yi mu gyara wannan gyara? Za mu bibi wa'inda suka ji ne mu ce musu gashi gashi.
Gaskiya zai wahala.
Shi yasa tun farko in dai kaga waƙa ta fita da matsala, to ajizanci ne na ɗan adam.
Haka ne.
Amma muna bakin ƙoƙarinmu wajen jan hankalin members ɗinmu na cewa a kiyaye kaza, a kiyaye kaza, a kiyaye kaza, insha Allah.
Mai girma sakatare, duba da cewa kai ne kashin baya kamar yadda Bahaushe yake faɗi na wannan tafiya, wane tsari kuke bi wajen adana waɗannan waƙe-waƙe da kuke gabatarwa?
Shin iya waƙen kuke adanawa ko har da rubutacciyar waƙa? Akwai tsarin da kuke yi na tattara rubutattun waƙoƙi da na sauti ko kuwa iya na sauti kuke tanadawa?
To alhamdulillah, wannan tambayar ɗazu da shugaba na jawabi yana cewa akwai malamai tsindin.
Na'am.
Tabbas akwai malaman, kuma malaman fuska da fuska muke taunawa da su.
Ka gaya min Sheikh Yusuf da ban faɗa ba.
In ban manta ba, Yawwa, Malam Yusuf Sambo daga cikin mun je mun zauna a falon shi, yake ba mu shawara lallai ya kamata a ce muna da wani kundi na waƙoƙinmu wanda tarihi ba zai manta da shi ba.
Idan na yi tuya na manta da albasa.
Ko mun tsawon zamani za a ɗauko a karanta, ƙila za a buɗe a ga waƙoƙi kaza, a ce ga wani kaza, don da akwai ire-iren su, musamman ma wanda ya shafi na Larabci zaka samu akwai su.
Haka ne.
Yawwa, diwani na waƙe-waƙe akwai su.
Haka ne.
Ko da mawaƙi ya rage da mutuwa aka ɗauko, za ga sunan shi kuma ga waƙoƙin za a karanta a ƙaru. To in ba manta, Malam Yusuf Sambo ya bamu wannan shawaran, ya ce ya kamata a ce akwai diwani na waƙoƙin da muke yi. In ma ya zamanto ila a ce volume volume ne, wannan ya cika, waƙoƙin suna da yawa, za a ƙara yin 2 a yi 3 har zuwa sama ne. To
Babu shakka wannan ɗin kamar yadda shi Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya faɗa, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Amin, amin.
Wani abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda watakila zai taimake ku hatta a ɓangaren tsari na bincike na zamani da ake yi wajen yin rubutu akan waƙenku ko gabatar da bitoci da maƙalu da suka shafi shi wannan waƙe naku.
Ƙwarai kuwa. Haka ne.
Tunda akwai ɗalibai da suke karatu a ɓangaren a shari'a da addinin Musulunci.
Tabbas haka ne. Da Arabic ma da akwai, musamman ta ɓangaren abin da ya shafi.
Da kuma wanda suke ɓangaren adabin Hausa da Larabci.
Tabbas.
Haka ne.
Duka zai ba da ma'ana.
Haka ne, tabbas. Hakan ma ya faru gaskiya. Musamman ni jami'ar jihar Kaduna, KASU kenan, nan na yi kuma na kammala. To daga cikin, kamar da na yi bayani ɗazu, ni waƙoƙi na ba da Hausa kawai nake yi ba.
Masha Allah.
Akwai na Larabci suna nan birjit, wanda in ka nema za ka ji su.
Masha Allah.
To akwai wanda sun ɗan yi project akan wasu waƙoƙi na haka.
Masha Allah.
Tabbas akwai shi. So kaga wannan ƙaramin misali ne. Ɓangaren abin da ya shafi adabin Hausa, su ma za su iya neman na Hausa. Tunda ana zuwa ana ɗauko na mawaƙa, za ga wani ya ɗauko na Rara, wani na Shata, wani na Ɗan Ƙwairo, duk ana ɗaukowa. To mu ma kaga namu idan har muka yi, sai zamanto ya shiga jerin waɗannan mawaƙan.
Kuma ana zuwa a neme su nan ma.
Yawwa, za a nema kuma za a ɗauka za a yi. To hakan yana faruwa gaskiya. Don na gaya ma shugaba, na ce to ni ma akwai waƙa ta da wata ta yi project a kan shi.
Masha Allah. Kaga dai rubutun yana da matuƙar muhimmanci.
Yana da muhimmanci sosai kuwa.
bayan adana sauti ɗin da da kuke gabatarwa kenan.
Ƙwarai kuwa.
To shugaba, akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce mun taɓa, sai dai kuma ga dukkanin alamu yanayi na lokaci da yake hararen mu, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun taɓo abubuwan da suka kamata. Akwai batun kamar ita wato wannan al'amari na dai shi kamar rubuta waƙa da kuma adana shi da sauransu. A cikin waƙar da muka saurara ta Ƙwaya, masha Allah tabarakallah, an zuba fasaha sosai ga kalmomi na nishaɗantarwa baya da wa'azantarwa da aka yi amfani da su. Bidiyo ne aka gabatar kuma waƙoƙin ku sun kai kimanin 1000.
Na'am.
Shin waɗannan
Sama da 1000 na ce, sama da 1000.
Sama Fiye da haka.
Na rage kenan. Sun kai sama da 1000.
Da kullum haihuwa suke ma yanzu.
Kullum yi ake yi. Ko jiya.
Kullum yi.
Shin dukkaninsu kuna fitar da su da tsari na bidiyo ko kuwa sai wanda ku samu dama?
Ba duka ba. Ba kowace waƙa ake wa bidiyo ba.
To.
Wasu akan mata dan short bidiyo haka ƙarami, wata kuma a cikin taro ne in aka yi sai ta zama bidiyo. Amma kamar standard bidiyo haka, a fita wajen gari a je a kama wani waje a kashe kuɗi sama da 500,000 a kan waƙa. Gaskiya ba kowace waƙa take samun wannan gatan ba. Sai dai yanzu kamar alal misali, idan wani ya ga ya ji wata waƙar da ya kamata a mata irin wannan gatan, to mu muna shirye sai ya ɗauki nauyin waƙa.
Shikenan.
Kaga kamar wannan waƙan wani ne, wasu bayan ne suka ɗauki nauyi aka yi ta a haka.
Masha Allah.
Amma akwai taqti'at, ƙananan bidiyo haka da za ga suna yawo a TikTok, a YouTube, duk wanda ake irin ɗauka da kyamara na waya ake sakin su. Amma ba kowace waƙa take samun wannan bidiyon ba.
Haka ne. Duba da mai girma chairman ya taɓa ɓangaren kafafen sada zumunta na zamani.
Na'am.
Kuma yanzu duniya tana garawa ne a cikin harkar na wannan wato kafafen sadarwa na zamani.
Ta raja'a ga wanda ya shafi. Na'am.
Mawaƙa na zamani kamar na nanaye, ko da ba su biya kuɗi ba, idan sun fitar da waƙa za ka ga 'yan mata Musamman 'yan matan da samari suna hawa. Wane irin ƙoƙari kuke wajen ganin cewa kuma waƙoƙinku suna samun muhalli a cikin jama'a irin na waƙoƙin nanaye?
To, kamar yadda ka faɗi din, kafafen nan gaskiya duk muna amfani da su.
Masha Allah.
Musamman akwai wanda ke kula da midiya suna nan, akwai mataimakin shi, kusan su biyu ne zan ce. Akwai muna da kafa a YouTube, YouTube channel. Sannan muna da shi a Facebook, a TikTok haka ma akwai. Da in an yi abu, abin da ya faɗa ce akwai ɗan short video da ake ɗan yi na kowace waƙa, ƙila za a ɗan yi designing wani abu ko bishiyoyi haka, sai a sa waƙar. To galibi ana aika ta ne ta irin TikTok ko Facebook, ana saki mutane na gani. To kuma sannan wasu daga cikin 'ya'yan ƙungiyan akwai wanda ga suna ɗan hawa, za su ɗan yi mami haka, sai su ɗan dinga sawa ana abin nan. Muna samun masu yi, to amma ka san ɗan adam, musamman mata yanzu, shaiɗan ya hau musu kai.
Haka ne.
Idan ba su ji kiɗan nan ba, to ba su cika damuwa su ɗauka su hau ba. Amma akwai dai wanda suke ɗan son addini haka, to za ga suna ɗauka suna ɗan yi wannan.
Na'am. Masha Allah, tabarakallah. Mai girma ciyaman, harkar waƙe da adabi na Hausa al'amari ne da za a iya cewa duk duniya tana amfana da shi.
Na'am.
Kun takaita sunanku Shu'ara Sunna of Nigeria.
Na'am.
Mawaƙan suna na Najeriya. Ina aka manta da Nijar da Cameroon da Chadi da sauran ƙasashen da ke magana da harshen Hausa, musamman su Ghana da dai sauransu. Shin kuna da tunanin cewa kun samu mambobi daga wancan tsallaken, ko kuma a iya Najeriya za ku taƙaita?
Abinda Abin da ya sa muka tsaya muka sa Najeriya din, saboda ita Najeriya giwa Afirka ce.
Haka ne.
Da abin da aka ce na Najeriya ne, ai aka ce idan kadangare ya ci kayan damo, na yayansa ya ci.
Haka ne. Tabbas.
Abin da Najeriya ta yi, to kamar Afirka ce ma ta yi gabaki ɗaya.
Haka ne.
Yanzu haka maganar da ake yi, akwai masu kallon mu a Ghana, mun tura musu za a yi wannan taron, za mu yi wannan program din. Akwai masu kallon mu a Niger, akwai masu kallon mu a Cote d'Ivoire, a Cote d'Ivoire akwai. Haka dai garuruwan mu dai na Afirka nan duk babu inda ba mu da fans.
Na'am.
Kusan kwanakin baya ma da aka yi wani taro a Niger, mun so mu je. Abin da ya hana mu zuwa rashin mota ne.
Haka ne.
Akwai wurare da dama da ba mu gama da su ba a jihohin Najeriya tukunna. So muke mu gama da su sannan mu fara tsallakawa ƙasashen ƙetare.
Haka ne.
Tunda nan ma muna da mutanen da suke son waƙoƙinmu, suke sauraron waƙoƙinmu, kuma duk aka yi suna cikin group ɗin da aka saki waƙa suna samu su ma su ci gaba da yaɗa ta.
To, duba da lokaci, mai girma chairman, idan ana neman tozali da ku ko kuma tuntuɓar ku, ta ya za a same ku?
Na'am. Farko duk wanda ya zo gidan Afirka TV 3 kamar ya same mu ne.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma idan mutum yana son ya tozali da mu kai tsaye, tuntuɓe mu a jihar Kaduna, in ma ya je unguwar Dosa wajen sakatare ko Rigasa Kaduna, layin Naira Road. Akwai layi da ake ce mai Naira Road. In ka manta da sunan layin, ka shafa aljihunka, naira za ta tuna maka.
Gaskiya.
Layin Naira Road sunan layin kenan.
Akwai masu kuɗi kenan.
Eh, a'a, unguwa ce ta talakawa kawai dai suna ne.
Na'am, ta ci suna kenan.
Eh, to in mutum ya je nan, muna nan insha Allahu, ya nema ya ce akwai wata makaranta, makarantar Ihya'u.
Ƙwarai kuwa.
To a nan zai iya samun mu, a nan muke meeting in za mu yi taro, in za mu yi to wani taron ƙarawa juna sani, seminar, duk a nan muke yi insha Allah. Sannan sai wasu wurare da muke kakkai wa ziyara daban-daban, wanda su ma duk irin makarantar Mai Tagode a Rigasa, akwai Malam Abbas a wajen.
Na'am.
Irin makarantar Ulumu, Ihya Ulumuddin, akwai saka PR mu.
Yawwa, to duba da kamar yadda muka gabatar da muna cikin tsari na globalization.
Malam Yusuf. Na'am.
Watakila wanda ke ƙasashen waje sun wanda suka yi sha'awa ko wanda suke nesa da waɗannan garuruwa da suke buƙatar tuntuɓar ku ta watakila ɓangaren social media ko ta lambobin waya, ya za su same ku?
Akwai shafi da muke da shi a Facebook, Shu'ara Sunna of Nigeria.
Haka ne.
Akwai YouTube, Shu'ara Sunna TV. Akwai TikTok, shi ma Shu'ara Sunna of Nigeria. Sannan ina ga sakatariya
Zai iya ba zama lallai su kila wani ya magana a saurare shi ko kuma hanyar zai dan mai tsawo.
Na'am,
Haka ne.
To ina tunanin da hali ana iya ba da namban waya ko?
ga lambar waya ko? Eh, ga lambobin waya nan ban sani ba, ina ga mai girma sakatare sai ya karanta lambobin wayar.
Wanda ke buƙata. Eh, akwai nambobin waya ina ga Na'am. Akwai nambobi ga su nan, akwai na farko na shi shugaba ne.
Sai ka hada da code saboda ko da ke fara karanta su a hakan.
Na'am, akwai 070 34 35 33 35.
070 34 35 33 35.
Sannan akwai 090 34 24 65 00. Sannan akwai 070 32 63 88 42. Sannan na ƙarshe akwai 081 30 40 10 77.
To a ƙara karanto guda biyun nan a hankali saboda mutane su samu ɗauka da wuri.
Na'am. Na'am.
Lambobi biyu na farko.
070 34 35 33 35.
Da Hausa fa?
Na'am, 070 34 35 33 35. Sannan 081 30 40 10 77.
Na'am. To wanda yake ƙasar waje me zai ƙara a kai?
Zai ƙara *234.
Star kuma?
A afwan, plus.
Yawwa, alamar tarawa ko?
Plus 234, Alamar tarawa kai, eh. +234 sai ya bi da number.
+234, ɗan ƙara karanto ta farkon nan.
Na 070.
+234.
+234.
Alamar tarawa 2.
Na'am.
3 4.
34, 35.
35.
33.
3 3 3.
Sai 35.
35. To karanta ta 070.
Na'am, 070 34 35 33 35.
Duk wanda ya kira zai iya samun ku kai tsaye
Insha Allah zai samu kai tsaye.
Ga wasu 'yan bakin ran nan ma har sun fara kira.
Tattaunawa da ku ta hanyar ba da gudunmawa ko kasancewa memba a cikin ita wannan tafiya ta Shu'ara
Yawwa, ta hanyar gudunmuwa. Kwarai kuwa, muna maraba da waɗannan abubuwa.
Insha Allah.
To muna ƙara jaddada godiya sosai. Daga ƙarshe, kafin mu kai ga karkarewa, mai girma shugaba, Wace kalma ce za ka karkare mana da ita guda ɗaya kafin ku karkare mana da wani baiti guda ɗaya da za ku yi tarayya a kai da?
Na'am. Gaskiya abin da zan cika da shi guda ɗaya wanda ba sai an tambaye ni ba shine ina ma membobin ƙungiyar Shu'ara Sunna jinjina sosai. Saboda kowa yana yin aiki tuƙuru bakin ƙoƙarin shi. Iyayenmu malamai da muka sanya su iyaye a wannan tafiya, su ma shawarwari, gudunmawa na shawara, gudunmawa na aljihu, na abin da ya shafi kuɗi, duk suna mana wannan ƙoƙarin. Malami ne zaka ga alhamdulillah zai ba da shawara kuma zai ɗauki wani abu ko ba yawa, ya ce na ga kuna ƙoƙari wajen rubuta waƙa, gashi a je a buga waƙa a studio.
Masha Allah.
Insha Allah. Sannan sai ku kanku Afirka TV, Bahaushe ya ce shimfiɗan fuska ta fita tabarma, kuma zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi.
Ya fi tuwon daɗi.
Muna muku addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ɗaukaka wannan kafa, ya ƙara martaba ku, ya ƙara ɗaukaka ku, ya mazuri ku albarka insha Allah. Abin da zan iya faɗa kenan.
To muna godiya, kuma mu ma muna godiya da waƙoƙi guda biyu ko da aka rera wa Afirka TV 3, wanda kuma waƙe da za a ci gaba da kawowa, don muna tabbatar muku da cewa insha Allah ta'ala kun zama 'yan gida, kuma alaƙa za ta ci gaba. Masu bibiyar mu za su ci gaba da samun waƙe-waƙen ku kai tsaye a Afirka TV 3, kuma wanda yake da sha'awar tattaunawa da ku in ta kai tsaye ne, ko da bai samu ku a lamba ba, za mu iya sada shi da ku insha Allah, da sharaɗin ni ma zan zama memba da gida.
Ai ka ma zama An baka automatic.
Ka ma zama.
To akwai wata waƙa da kuka yi, Shu'ara Usu da kira.
A gare ku samari
har da 'yan mata, ku ji tsoron Rabbana da ya yi mu ya yi ku, ku dai na shan ƙwaya.
To wanda ita fa wacce za a ƙara mana baiti ɗaya da za mu karkare da shi?
Na sha'iran sunna.
Ko baiti biyu, baiti ɗaya zuwa dai biyu.
Akwai sha'iran sunna.
Yawwa.
Na cewa sha'iran sunna burin mu mu yaɗa alkhairi, ga mu mun zo da gaisuwa a wurin masoya da 'yan uwa.
Kai, wannan waƙa ta ku tana ya kamata a ƙara maimaita ta sau ɗaya kafin mu karkare.
Sha'iran sunna burin mu mu yaɗa alkhairi, ga mu mun zo da gaisuwa a wurin masoya da 'yan uwa.
To muna fatan masoya da 'yan uwa sun amsa wannan fata na alkhairi da kuma gaisuwa daga sha'iran sunna. Muna godiya, duk da shi kan shugaba da ya fara yin waƙa na ji kamar ba shi ne yake magana ba. Lallai akwai baiwa a cikin waƙa.
Sosai kuwa.
Masu kallon mu da sauraron mu duka duka, da wannan ne muka zo ƙarshen wannan shiri. Kamar yadda Bahaushe yake faɗi, laifin daɗi ƙarewa. A madadin waɗannan manya-manyan baƙi nawa da suka kasance tare da mu, wanda suka yi takakka tun daga jihar Kaduna, Najeriya, wato Imam Muhammad Awal Adrigasi Asha'iri, chairman na Shu'ara Sunna of Nigeria, da kuma sakataren ita wannan ƙungiya, Alaramma Al'amin Adam Usman, unguwar Dosa ta jihar Kaduna, Najeriya. A madadinsu, Da sauran 'yan uwa da suka taimaka wajen isar wannan shiri gare ku, musamman dan uwa Ammar Muhammad Suleiman da Dr. Umar Alhaji Yusuf da ɗan uwa Injiniya Najib Gabari da Injiniya Aliyu Muhammad wanda aka fi sani da Abba Ali, da mai girma darakta gabaki ɗaya Dr. Habib Tijjani Tahir, da sauran 'yan uwa da suka dafa kuma suka taimaka wajen iso wannan shiri gare ku. A madadin su gabaki ɗaya, ni da na jagoranci wannan shiri nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu ci gaba da kasancewa da tashar Afirka TV 3. Muna fatan Allah ta'ala ya samu dace. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Muna godiya sosai. Allah ya saka alkhairi.
Sauran ka daɗe. Masha Allah. Allah ya albarka.
Insha Allah.
Allah ya albarka.
Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.